Yadda Gombawa suka yi cicirindo wajen halartar sallan Idi kenan a birnin Gombe, ƙarƙashin jagorancin Mai Martaba Sarkin Gombe, Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku, da gwamnan jihar, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Bayan idar da raka'a biyu na sallan Idin, limamin da ya jagoranci sallan ya gabatar da huɗuba inda ya ja hankalin al'ummar musulmi game da wasu batutuwa kamar haka.
Buga bindigogi daga safiya har dare, ku bayyana ƙarfin musulunci. Haka annabinmu ya kasance yake yi. Daga nan Shehu Usman ya ɗauka, sannan sarakunan da suke bayansa, tun daga Modibbo Buwairu har zuwa sarkinmu na yau. Allah yana cewa ku yi shiri mai ƙarfi, ku yi tanadi don nuna ƙarfin musulunci, sannan ku dinga zaman dako, ku nuna ƙarfinku, kar ku nuna gazawanku. Yana daga abin da Allah ya halatta muku a yau shine ku bar yara su dinga wasa, mazansu da matansu ƙanana. Yana daga cikin abin da Allah ya halatta muku a yau a buga ganguna, a dinga buga bindigogi, a dinga wake-wake, a dinga bushe-bushe, a dinga buga bandirai. Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, ta ce wasu 'yan mata sun zo ɗaki na suna waƙa, suna buga bandiri ranar Idi. Sai Sayyidina Abubakar ya zo ya kore su, sai Annabi ya ce ka bar su, yau ranar Idi ne, ranar nuna farin ciki ne, ranar sanya kaya ne, ranar da ake nuna ƙarfin musulunci ne. Don haka a yau ku hau dawakinku, ku buga bindigoginku, ku nuna ƙarfin addininku, ku riƙa makamanku da yake nuna addinin musulunci addini ne mai ƙarfi.
Daga bisani gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya gudanar da liyafa ga muƙarraban gwamnati da kuma al'ummar Gombawa a gidan gwamnatin jihar Gombe domin bikin murnar alamta sallan azumi na shekarar 2022. Zalika gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya miƙa saƙonsa na barka da sallah ga al'ummar Gombawa.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna godiya ga al'umma da musamman waɗanda suka shigo wannan ɗaki muka zo muka ci abinci tare. Kuma azumi ya zo, azumi ya wuce, ana cikin ikonsa ya bar mu cikin lafiya. Amma mun koyi darussa da dama a cikin watan azumi. Mun koyi, mun ɗanɗana, mun ji yadda talaka kutur yake ji a yayin da ya rasa abinci, a yayin da ya rasa muhalli,
Ka ji gwamna mai imani kenan.
Kuma yake fuskantar ƙalubale kala-kala na rayuwa. Azumi bana ya taho kusan daidai da daidai, kafaɗa da kafaɗa da wanda 'yan uwanmu Kiristoci su ma suke yi, wato Lent. Kuma na tabbatar su ma sun koyi darussa kamar da muka koya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan ibadun da muka yi.
Amin, amin.
Muna fata addu'o'in da muka yi.
Amin. Amin,
Muna fata kuma kamar yadda muka yi a haka, muka yi kyautattaki, muka yi sadaka, walau na abinci, walau na sutura, walau na abubuwan alheri.
Ba abun da baka bayar ba.
Za mu ci gaba da yin haka domin talakawan su ma su dinga zama a cikin lura da kuma kulawa na waɗanda suke da hali.
Daga bisani kuwa sai aka garzaya fadar Mai Martaba Sarkin Gombe, Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku, domin shaida hawan daba da ya gudana a fadar Mai Martaban.
A cira tawagar hakimin Bolari, an gaishe ku. An gaishe ku, a cira. A cira.
Tashar WTV ta zanta da wasu waɗanda suka halarci wannan taro na daba, tare da tattaunawa da wasu daga cikin mahaya.
Alaikum, ni ne Gado da Masun Jauro Abare, shugaban Fulanin Gombe. Sallah alhamdulillahi, komi ya ji a sallah, ɗinkuna an yi, walwala an samu, abinci an raba, ba abun da ba a samu ba, alhamdulillahi.
Sunana Ali Ibrahim Gurama, mazaunin Alkaleri Local Government, wanda kowane shekara ina nan ina sallah a nan garin Gombe. Sallah ta yi armashi kuma ta yi iya yadda ake so. Kuma ina ganin ta fi ta sauran shekaru, don sabida haka muna wa sarki mai martaba fatan alheri, Allah ya kai mu na baɗin baɗaɗa, kuma duk wanda ya halarci wannan wuri Allah ya ƙara masa hazaƙa, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Sunana Muhammad Idris a unguwan Dawaki a garin Gombe. To alhamdulillahi, mun yi sallah lafiya, duka al'ummar musulmai muna taya su murnar sallah. Kuma yanzu haka mai girma sarkin Gombe iya zuwa yana ƙarasuwa dab da ƙofar sarki, yadda mutane suke taruwa suke mararin ganin sa tare da miƙa masa gaisuwan ban girma wa sallah. Allah Ubangiji ya maimaita mana.
Wannan Daba ta zama wani daba ta musamman saboda dukkan hakimai na Sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku sun fito gaba ɗaya. Kaga kowa sun yi ado da su da dawakansu, an yi jerin gwano ana tafiya, kuma yadda aka tsara komai yana tafiya yadda ya kamata. Ba a samu cunkusho ba, ba a samu ɓata lokaci ba wajen zuwa idi. Ƙarfe 10 an tada sallah, ana idar da sallah kuma kowa yadda aka tsara haka yake tafiya. Wannan shi yasa ya hawan bana ya bambanta da na kowanne.
Me za ka ce wa wasu waɗanda ba su taɓa zuwa Daba a Gombe ba?
To wannan ba
Ya za ka kwatanta musu Daban Gombe?
Wannan kira nake yi ba daga mutanen Najeriya ba kawai. Kamar yadda ka sani, Sarkin Gombe shine sarkin daban ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Mutanen ƙasar waje muna so su zo su ga yadda ake daba a Gombe, ba kuma za su sake zuwa wani wuri ba, insha Allah.
A cira 'yar Fulani, a cira 'yar Fulani. An gaishe ku. Mai girma gwamna ya amsa. Mai girma gwamna ya amsa. A cira, a cira, a cira. A cira, a cira, a cira. Gaishe ku tawagar Mai Jauro Amare. An gaishe.